To a yanayin abinci, wanne abinci kika fi so ki ci?
Tuwo.
Tuwo?
Eh.
Miyar kuka ko karkashi?
Yawwa, ɗan gari ta ji toka.
A haɗa da man shanu.
A'a, wannan kuma ni ko ba shi ma.
To yanzu idan wani masoyinki ko wata masoyiyarki tana so za ta yi miki kyauta, wanne abu kika fi so a yi miki kyautarsa?
A'a, wanda za a bawa zai ce me ya gutsuri nan?
Ai a cikin ku
Kar ka ji ƙoƙari. A'a, abin da Allah ya ci da ni.
A cikin ku akwai wanda muka
Ko addu'a aka taimaka min da ita ma ni na gode.
A cikin ku akwai wanda muka yi da su, shi yana magana ma sai cewa shi son samu ma a bashi jirgin sama, wallahi shi yake so.
A'a, to ai duk ai ita kyauta in aka ce maka kyauta ce. Musamman Allah ya rubuta taka ce. To ko menene Allah ya ci da kai za ka karɓe shi.
Gaskiya ne.
Eh, ai da rarrafe.
A harkar nan ta fim, kin san 'yan waje su ne wa kallon harkar mummunar harka, ko kuma in ce mummunar fahimta. To su 'yan fim ana yi masa kallon 'yan iska ne, kowane iskancin aka ɗauko sai a ce 'yar fim ne ko ɗan fim ne ko 'yar fim ce, ya abun yake?
Ai abin da nake so mutane su gane a nan shine kowace irin harka kuma kowace irin rayuwa akwai masu kyakkyawan hali a cikinta kuma akwai kishiyar haka.
Gaskiya ne.
Dole sai an samu a kowane irin mu'amala ne. Saboda harkar nan tamu guri ne wanda ba shi da misali, kuma guri ne na shigar kowa, kuma kowa ya zo yana da gurbi. Amma bai yiwuwa a ce daga kowa zuciyarsa a tsaftace take ko kuma kowa gurɓatacce ne. Ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Sai an samu masu kyakkyawan hali, sai an samu akasin haka. Kowace rayuwa kuma ba wai lallai sai harkar fim ba. Kowace rayuwa za a iya samun wannan matsayi tunda lokaci ne, zamani ne, gashi nan ya zama la haula wala quwwata illa billah, sai dai mu ci gaba da addu'a kawai Allah ya mana magani.
Gaskiya ne. To Hajiya, wane jan ra'ayi zaki ga 'yan uwanki 'yan fim?
Yan uwana yan fim, ina jawo hankalinsu da mu zauna lafiya, mu haɗa kawunan mu guri ɗaya, tunda dama mu masu haɗin kai ne.
Gaskiya ne.
Dan da akwai abu mai wuyar da zai haɗa maka kan mutane take yanke sama da fim.
Gaskiya ne.
Yanzu idan na ce ina da wata 'yar sabgatawa a nan gurin, kaga dai yanzu ai rana ce dai ta yi ko?
Gaskiya ne.
To cikin awa 2 sai in tara ma mutum 200. Duk wanda na ce ina da hidima, in dai yana gari kuma yana halin lafiya, zai zo ya min kara.
Gaskiya ne.
Ba wannan a masana'antar mu ta Kannywood ko in ce ta yan fim, muna da wannan haɗin kan wanda yanzu yanzu nan za mu haɗa junanmu don a samu biyan buƙata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To wane jan ra'ayi zaki ga masu kallo? Kin san a fim 'yan kallo suna da wani abu, in suka kalle ka a fim to gani suke kawai haka kake ma, halayya ka ce shi yasa aka saka komai, kallon gaske suke masa.
A'a, character ce. Idan darakta ya baka faɗan nan, kamar yadda na faɗa, ya abu ɗaya ne za a maimaita. In aka ce kai faɗa za ka yi, in aka ce kai haƙuri za ka yi. Don haka ba halin kowa ba ne kowa. Ai in ka kalli mutum ka ga yanayin, za ka ga me yanayinsa. Akwai mai yanayin haƙurin ma ƙarshen ta ko ba mai haƙurin ba ne. Akwai mai yanayin faɗan sai ka tarar kuma ba mai faɗan ba ne.
Gaskiya ne.
To don haka wannan kawai acting ne.
Gaskiya ne, Hajiya.
Yana yaga jama'a.
Gaskiya. To Hajiya, akwai tambayoyi da aka dinga turowa tashar DZ ta Hausa TV lokacin da aka yi hira da Malam na Ta'ala, ake tambaya wai shin Hajiya me yake faruwa muryarki za a dinga jin ta haka a ɗan shaƙe, wasu suna zargin ma cewa ko kina shaye-shaye ne.
Ba na shan komai sai ruwan randa. Wannan lalura ta same ni ne saboda shekara 7 baya da ta wuce. Dan in mutum zai ɗauko fina-finai na na baya, ba haka suke ba. Nan asibitin Mai Akoko, gashi nan a Na'ibawa. Tiyata uku ya mun a maƙoshi na. In shekaran jiya ma ka zo ba za ka samu murya ba kwata-kwata, maganan ma ba ta fita. To don haka nake ta karɓan treatment, lalura ce Allah ya kawo mun. Ba wai wani abu nake sha ba ko kuma wani abu ne ya ɓata mun, a'a, Allah ne ya jarabce ni da lalura a cikin maƙoshi. Kuma ina nan ina karɓan treatment a gurin Dr. Mai Akoko domin shi ne kaɗai yake iya duba ni ma ni in samu lafiya. An yi zamanin da ko magana ma bana iya yi.
Gaskiya ne.
Ga harkar tana yi da ni, ana so in fito amma magana ba za ta fito ba. To shi ne kawai wannan.
Dama akan samu haka, sai ga likita ɗayan ya tsaya ma sai ga in ba shi ya maka aiki ba ma sai ka ji.
A ai shi kusan ma a Kano shi ne na biyu.
A Kano.
Saboda shi babu inda ya karanta, kaga kunne, ido, maƙogwaro, hanci. Iya abin da ya iya kenan.
Shi da abin da ya shafi ka.
Eh, shi abin da ya shafi ka kawai ya sani. Kuma wallahi cikin minti 15 sai ya duba mutum biyar.
Ya warware.
Da ya shiga da ya gama da wannan ya fito. Dan daren da za a min aikin farko, ba na manta Hajara Usman ita ta fara kai ni gurin dai ana aka yi mata aiki na kwalabe da suka fashe mata a kunne lokacin da ta yi accident ɗin nan.
Gaskiya ne. La ilaha.
An ɗinke kunnen, to ashe da sauran kwalba a ciki sai take ta damunta. Sai da ya zo ya sake farke gurin ya aiki ya cire.
Allah
Sai ta ce min ki je gurin Mai Agogo, na ga yana duba Maƙogwaro. Na je ranar farko da aka yi min aikin nan, baka ga abin da ya ciro ba.
Allah sarki.
Wallahi tallahi sai na samu lafiya. Ya bani dokoki na hau kansu. To alhamdulillah, yanzu dai har ana samu ana maganar kuma ana yi da mu ɗin haka.
Gaskiya ne. Hajjaji mutan Makka da Madina. Akwai wata tambaya da aka taɓa yi kwanakin baya, aka ce Hajiya wai kin yi zaman Saudiya ne ko kuma ya abin yake?
Ni na taɓa zaman Saudiya.
Shekarun da yawa kenan.
A'a, wannan kuma ai bai kama ta sani ba, tambaya akai na zauna ko ban zauna ba, nace na taɓa.
Ai mutanen Saudiya ne suke tambaya akan abin.
Ni to a gaya musu na taɓa.
Gaskiya ne, Hajiya.
Na san su galbar da na san Hayatul Yaman. Na san Masfala. Ba shi kenan ba.
Wannan garuruwa ne a Saudiyan ko me?
A unguwa ce.
Ok, unguwanni ne? Gaskiya ne. To Allah ya kai waɗanda ba su je ba.
To jama'a masoya, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, daga taku Adama Kamai, ko kuma in ce Zara'u Sale, ko kuma in ce muku uwar magaji. Allah haɗa mu da alheri.